الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله. Wannan shine darasi na 84 a karatun Alhujjatu fi bayanin mahajja fi sharhi tauhid wa mazhabi ahli sunna, littafin Qawwamu Sunna al-Imam Ismail bin Muhammad al-Asfahani, wanda muke gabatarwa. Allah Maɗaukaki ya masa rahama. A yau za mu shiga babi na musamman wanda ke bayani akan siffar ji da gani na Allah subhanahu wa ta'ala. Ya ware babi saboda bayani akan siffofin ji da gani na Allah. Wato za mu ci gaba ne insha Allah, mujallar na farko shafi na 89, a ɗaya littafin kuma shafi na 130. Malamin ya ce wa min sifatillahi, kuma daga cikin siffofin Allah, allati wasafa biha nafsahu, waɗanda Allah ya siffanta kansa da su, akwai as-sam'u wal basaru, ji da gani. Wato Allah Maɗaukaki da kansa ya siffanta kansa da waɗannan siffofi. Wato Allah subhanahu wa ta'ala ya tabbatar yana da siffar ji kuma yana da siffar gani. Ya ba da hujja ya ce ƙala Allahu azza wa jalla, Allah mabuwayi mai ɗaukaka ya faɗa wasifan nafsahu, yana siffanta kansa a suratu Shura aya ta 11, laisa ka mithlihi shay'un, babu abin da ke kama ta wajen misali da Allah subhanahu wa ta'ala. Sai ya ce wa huwa sami'ul basir, kuma shine mai ji mai gani. Kaga Allah ya tabbatar da siffar ji da gani ma kansa. Wa kuma Allah maɗaukaki ya faɗa a suratul Nisa'i aya ta 134, wa kana Allahu sami'an basira, kuma Allah ya kasance mai ji mai gani. A suratul Nisa'i nan ma Allah maɗaukaki ya faɗi haka, inna Allah kana sami'an basira, bai kawo a nan ba, inna Allah kana sami'an basira, kamar yadda ya faɗa a suratul Nisa'i, wa kana Allahu sami'an basira, wa kana Allahu sami'an basira, aya ta 134. Inna Allah kana sami'an basira, aya ta 58. Wato Allah ya kasance mai ji mai gani. Wa kala kuma Allah maɗaukaki ya ce wa huwa sami'ul alim, kuma Allah shine mai ji masani. Wa huwa sami'ul alim, kuma Allah shine mai ji masani. To wannan ya fi zuwa da yawa a cikin Alƙur'ani, haɗa as-sam'u da al-ilmu ya fi yawa a cikin Alƙur'ani. Ya zo a wurare 13. A suratul Baqara aya ta 137, fa in amanu bi misli ma amantum bihi faqad ihtadaw wa in tawallaw fa innama hum fi shiqaqin fasayakfikahumullah Wa huwa sami'ul alim. Allah yana magana akan Banu Isra'il, ya ce idan Banu Isra'ila sun yi imani da irin abin da kuka yi imani da shi, to sun shiryu. In kuwa sun juya baya, to suna dai saɓani ne wanda ba zai samu musu da wani amfani ba, kuma Allah zai isar maka game da sharrinsu. Sai Allah ya ce wa huwa sami'ul alim, kuma Allah shine mai ji masani. Na biyu a suratul Ma'ida aya ta 71, 76: Qul ata'buduna min dunillahi ma la yamliku lakum darran wala naf'a wallahu huwa sami'ul alim. Kuna bautan wani Allah abin da bai mallakar cuta gare ku kuma bai mallakar amfani gare ku, alhali Allah nan shine mai ji masani. Na uku a suratul An'am aya ta 13: walahu ma sakana fil laili wan nahari wa huwa samiul alim. Duk abin da ke nutsuwa cikin dare ko rana na Allah ne. Allah shine mai ji masani. A suratul An'am aya ta 115: wa tammat kalimatu rabbika sidqan wa adla la mubaddila li kalimatihi wa huwa samiul alim. Kalmar Allah ta cika ta wajen gaskiya da adalci, babu mai canza kalmomin Allah. Sai ce kuma Allah shine mai ji masani. A suratul Anfal aya ta 61: wa in janahu lis-salmi fajnah laha wa tawakkal 'ala Allah innahu huwa samiul alim. Idan kafirai sun nemi a yi sulhu, Allah ya ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai ka yadda a yi wannan sulhu din. Allah shine mai ji masani. Allah ya sani ko da makirci suka kulla. Na shida, suratul Nisa, Yunusa aya ta 65: wala yahzunka qawluhum innal izzata lillahi jami'a huwa samiul alim. Kada maganganunsu su bata maka rai. Buwaya, ɗaukaka gaba ɗayanta na Allah ne. Allah shine mai ji masani. A suratu Yusuf aya ta 34, a lokacin da Annabi Yusuf alaihi salam ya yi addu'a Allah ya raba shi da makircin waɗannan mata, sai Allah ya ce fastajaba lahu rabbuhu fasarafa anhu kaidahun innahu huwa sami'ul alim. Allah ya amshi addu'ar Annabi Yusuf, ya kawar da makirci da aka kulla masa. Lalle Allah mai ji ne masani. A suratul Anbiya aya ta 4: qala rabbi ya'lamu al-qawla fi samai wal ardi wa huwa sami'ul alim. Mahalicina yana sane da duk maganar da aka yi a sama ko a ƙasa, kuma Allah mai ji ne masani. A suratul Shu'ara aya ta 220: wa tawakkal 'alal azizir rahim alladhi yaraka hina taqum wa taqallubaka fis sajidin innahu huwas sami'ul alim. Allah ya ce ma Annabi ka dogara ga Allah. Allah shine mabuwayi, Allah shine mai jin kai, Allah shine wanda ke ganinka lokacin da ka tashi zaka yi ibada, a lokacin da ake cikin sallah da jama'a. Allah shine mai ji, Allah shine masani. Na 10, suratul Ankabuti aya ta 5: wa imma yanzagannaka minash shaitani nazgun fasta'id billahi innahu huwas samiul alim. Idan aka samu ta fisga daga shaiɗan, ka ji alamar waswasi na shaiɗan, to ka nemi tsarin Allah. Lalle Allah mai ji ne masani. A suratul Ankabuti aya ta 5: man kana yarju liqa Allah fa inna ajalallahi la'at wa huwa samiul alim. Suratul Fussilat aya ta 36 ita ce Allah ya ce wa imma yanzagannaka minash shaitani nazgun fasta'iz billahi innahu huwa samiul alim. Na 12, suratul Dukhan aya ta 6: inna anzalnahu fi lailatin mubarakah inna kunna munzirin fiha yufraqu kullu amrin Hakim amran min indina inna kunna mursilin rahmatan min rabbika innahu huwa samiul alim. Inda Allah yana tabbatar da shi ya saukar da Alqur'ani. Alqur'ani an saukar da shi a wani dare mai albarka. Shine a ƙarshe Allah yake cewa rahmatan min rabbika. Allah ya saukar da Alqur'ani don ya zama rahama. Rahama ne, babu shakka Alqur'ani rahama ce ga duniya. Allah ka tabbatar mana da wannan rahama. Shine Allah ya ce innahu huwas samiul alim. Allah shine mai ji, Allah masani. Wurare kamar 13 a cikin Alqur'ani Allah ya hada da jinsa da sani, ya hada wuri ɗaya.
Ya fi yawa akan inda Allah ya haɗa jinsa da gani. Amma Allah Tabaraka wa ta'ala ya tabbatar da siffar ji da siffar gani makansa, ya haɗa siffar jinsa da kuma saninsa, ya maimaita akai-akai a cikin Alkur'ani. Shi ne abin da malamin da yake karanta da mu cewa Allah ya tabbatar ma kansa siffar ji da siffar gani ba a wuri ɗaya ba a cikin Alkur'ani, wurare da yawa ya tabbatar Allah mai ji ne, Allah masani ne. Wato maganar da malamin da yake so ya yi akan wannan matsala abubuwa guda huɗu ne. Idan ka lura da babin za ka iya ganewa. Abubuwa guda huɗu yake so yi mana magana a kai game da waɗannan siffofi biyu na Allah. Allah ya tabbata yana da siffar ji da siffar gani. Abu na farko, yana so ya nuna mana me ya bambanta wa huwa sami'ul basir da kuma wa kana Allahu sami'an basira. Me ya bambanta su? Ayin ka lura ya kawo su. Ya ce laisa kamislihi shay'un wa huwa sami'ul basir. Wannan ɗaya kenan. Sai kawo aya ta 134 ta suratul Nisa'i, wa kana Allahu sami'an basira. Me ya bambanta su? To abin da ya bambanta waɗannan guda biyun, idan aka ce ma Allah wa huwa sami'ul basir, Allah shi mai ji ne mai gani, wannan suna ne, yana matsayin sunan Allah as-sami'u, sunan Allah al-basiru. Amma idan aka ce wa kana Allahu sami'an basira, yana tabbatar da siffar Allah ne tabaraka wa ta'ala. Wato yana daga siffar zati na Allah, shi Allah ya kasance mai ji mai gani, ba wai ba a matsayin suna ba, siffar zati ne. Za ka iya bambanta su saboda duk sa'ilin da aka samu kalma ta huwa, yana tabbatar da suna ne ga Allah subhanahu wa ta'ala. Don haka akwai hikima, duk yanda Allah ya tsara Alkur'ani akwai hikima. Don haka za ka samu wasu guraren Allah ya ce wa huwa sami'ul basir wa huwa sami'ul alim, amma wasu guraren sai Allah ya ce wa kana Allahu sami'an basira. Allah ya kasance mai ji, Allah ya kasance mai gani. Wa kana Allahu sami'an basira da kuma wa huwa sami'ul basir abu ɗaya ne. Idan aka ce wa huwa sami'ul basir, sunan Allah, wa kana Allahu sami'an basira siffar Allah, amma duk akan abu ɗaya ne, wanda shi yake nuna maka babu makawa Allah subhanahu wa ta'ala yana jin duk abin da ake faɗa, Allah subhanahu wa ta'ala yana ganin duk abin da ke faruwa. Saboda haka yasa yayi ta maimaitawa a cikin Alkur'ani. Wato akwai labarin ma da al-Imam Bukhari ya kawo. Al-Imam Bukhari yana fassara suratu Sajda a Sahihul Bukhari, ya kawo hadisin Sa'id ibn Jubairin. Qala rajulun libni Abbas, wani mutum ya zo ya samu Abdullahi bin Abbas. Wannan ya auku a bayan rasuwar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Abdullahi bin Abbas ya shahara da sanin Alƙur'ani, sannan ya yi zamani da alkhawarij. Alkhawarij mutane ne masu tsageranci. Saboda haka aka samu wanda daga cikinsu ya zo ya same shi, ya ce inni ajidu fil qur'ani ashiya a takhtalifu alai, ni na karanta alqur'ani sai na samu wasu gurare sun rikice mun, ban iya ganewa ba. Akwai riwaya ta al-Imam Tabarani an Dhahhak bin Muzahim al-Hilali, ya ce kharaja Nafi'un bin al-Azraqi wa Najdatu bin Uwaymir fi nafar min ru'us al-Khawarij yanquruna anil ilmi wa yatlubunahu hatta qadimu Makkah. An samu manyan al-Khawarij. Al-Khawarij su ne 'yan tawaye a zamanin Sayyidina Ali bin Abi Talib. Da aka samu manya daga cikinsu, akwai wanda ake kiransa Nafi'u bin al-Azraq, akwai mai suna Najdatu bin Uwaymir. Waɗannan min nafar min ru'usil khawarij, suna daga cikin manyan al-khawarij.
Saboda haka suka fita har suka zo garin Makka. Suna zuwa Makka, fa idza hum bi Abdullah bin Abbas, sai suka samu Abdullah bin Abbas qa'idan qariban min Zamzama. Abdullah bin Abbas yana zaune yana kusa da rijiyar Zamzam. Saboda haka sai suka mar tambaya. Aya ta 96 ta Suratun Nisa'i: wa kana Allahu gafurar rahima. Allah ya kasance mai yawan gafara, Allah ya kasance mai yawan jin kai. A Suratun Nisa'i aya ta 56, azizan hakima. Allah ya kasance mabuwayi, Allah ya kasance mai hikima. A Suratun Nisa'i aya ta 58, sami'an basira. Allah ya kasance mai ji, Allah ya kasance mai gani. Waɗannan gurare duk Allah yana cewa ya kasance, ya kasance, ya kasance. Shi ne suke cewa fa ka'annahu kana summa mada, wato da ne banda yanzu. Haka ake nufi? Shi ne Abdullahi bin Abbas ya ce a'a, samma nafsahu zalika. Allah yana bayanin zatinsa ne da hakan. Wa zalika qawluhu allam yazal kazalika. Abin nan da Allah ya faɗa har yanzu siffarsa ce. Fa inna Allah lam yurid shay'an illa asaba bihi alladhi arada. Duk abin da Allah ya nufi to yana dacewa da abin da ya nufa din. Fala yaktalifu alayka alquran fa inna kullam min indillah. Duk wani abin da ka karanta daga wajen Allah ne. Saboda ka shi Allah bai tufka da warwara. Wato Abdullahi bin Abbas yana ce musu, idan ka ji Allah ya kira huwa, to wannan suna ne. Amma idan ka ga an sa kana, yana bayanin siffa ce ta Allah. Abu ɗaya ne, ina aka ce Allah huwa sami'ul basir, shi Allah mai ji ne, mai gani ne. Don haka yasa ya taho da alifun lamun, as-sami'u al-basiru. Don haka yasa aka samu huwa, sunan shi ne. Amma idan ya taho sami'an basira aka sa kana, ana bayanin siffar Allah ne. Saboda haka Allah yana tabbatar da abubuwa biyu game da shi kansa a cikin Alkur'ani. Yakan tabbatar da sunansa a cikin Alkur'ani, kuma ya tabbatar da siffarsa a cikin Alkur'ani. Mun riga mun gabatar da bayani na farko wanda shi ma ya magana a kai a darasi na 19, alkalamu fi asma'illahi ta'ala as-sami'ul basir. Mun yi magana akan sunayen Allah guda biyu, Allah mai ji, Allah mai gani. Nan kuma sai ya sake kawo mana magana akan ji da ganin Allah, ba a matsayin suna ba, yanzu a matsayin siffa. So kaga kenan shi Allah subhanahu wa ta'ala kana iya samun bayaninsa ta gefen sunan shi, ka samu bayaninsa kuma ta gefen siffarsa. Wannan ya zo cikin bayanin al-Usaimin a littafin Majmu'u Fatawa wa Rasailihi, yana mujallar na 8 shafi na 172. Inna Allah kana sami'an basira. Idan Allah ya ce Allah ya kasance mai ji mai gani, sai ya ce hadha fi'ilun, aiki ne. Lakinnaha maslubatu zamani. Amma idan aka ce Allah ya kasance mai ji mai gani, aiki ne hakika, amma kuma aikin ba shi da lokaci. So idan ka ce za ka ɗora mai lokaci, sai ka koma kuma aƙidar al-khawarij. Wato zai a ce a kana fi'ilu madin, da can Allah mai ji ne mai gani, banda yanzu. Kaga wannan kafirci ne, Allah shi kare mu. Saboda haka idan aka samu kalma ta kana ga siffar Allah, tana tabbatar da aikin Allah subhanahu wa ta'ala, lakinnaha maslubatu zamani, ba ta da alaka da lokaci. Falmuradu biha, don haka idan aka ce inna Allah kana sami'an basira, ad-dalalatu ala al-wasfi faqat, tana mana ishara ne ga siffar Allah kadai. Ba wai ana nufin da can Allah mai ji ne masani, yanzu ba mai ji ne masani ba, ko ba mai ji ne mai gani ba. Wato inna Allah muttasifun bis sam'i wal basari, Allah yana da siffa ta ji da gani. Wa inna ma qulna innaha maslubatu zaman li'annana law abqaynaha ala dalalatiha zamaniyya lakana hadha alwasfu qad intaha. Wannan shine abin da ya rikice ma al-khawarij, suka zo suka samu Abdullahi bin Abbas. Yaya Allah zai ce ya kasance mai ji mai gani banda yanzu kenan? Sai Abdullahi bin Abbas ya ce a'a, la yaktalifu alayka alquran fa inna kullam min indillah.
Duka inda kaga bayanin Allah game da zatinsa, Allah shi yayi magana. Saboda haka Allah bai magana tufka da warwara. Kana fil awwali sami'an basira, amma al'ana falaysa kadhalik, wanda shine abin da su al-khawarij suke ishara kai. Wa ma'lumun anna hadha al-ma'na fasidun batilun wa innama al-muradu. Saboda haka duk inda kake karanta alqur'ani sai kaga an sa kana game da Allah, manufarta, manufar kana ɗin nan muttasifun ne, ba wai ya kasance a da ba ne. Wa kana Allahu sami'an basira, Allah ya kasance mai siffar ji da gani, haka ake fassara wannan. Amma idan ka ce Allah ya kasance mai ji mai gani kadai, baka ƙara da tabbatar da wannan siffa ba, to yana iya ɗaukan fi'lu madin wanda kuma laifi ne. Amma idan aka ce wa huwa sami'ul basir, haza ala dawam, haza ala dawam, ya tabbata siffar Allah Tabaraka wa ta'ala. Don haka yana da kyau mu bambanta suna na Allah Tabaraka wa ta'ala da kuma siffansa da yadda bayaninsu yake zuwa a cikin Alkur'ani da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Abin da ya bambanta suna akasari da ka samu akwai huwa, wa huwa sami'ul basir, wannan yana magana game da sunan Allah. Wa kana Allahu sami'an basira, wannan yana magana game da siffar Allah. Wannan fassara ta Abdullah bin Abbas ce, kuma malaman sunna sun tabbatar da hakan, wanda shine asali abin da Alkur'ani yake mana ishara da shi, wanda akan hakan ne mai littafin nan ya kawo ayoyin nan. Wannan shine abu na farko, mu riƙa bambanta sunan Allah da kuma siffarsa ta inda ya zo cikin Alkur'ani. Na biyu, abu na biyu da yake karantar da mu a wannan babi, haqiqatu sam'i wal basar. Idan aka ce Allah ya kasance mai ji mai gani, me ake nufi da ji da gani? Me ma'anar ji da gani? Shine yake so ya tabbatar mana haƙiƙanin abin da kake fahimta na cewar ji da gani shine ake danganta ma Allah. Haƙiƙanin ma'anar ji da gani su ne ake danganta ma Allah, wato haƙiƙatu sam'i wal basar. Saboda haka sai ya kawo hujja ta gaba, mu karanta. Ya ce wa ƙala, kuma Allah ya faɗa a suratu Ali Imran aya ta 181, laqad sami Allahu qawlan ladina qalu, lallai haƙiƙa Allah ya ji maganar mutanen da suka ce inna Allaha faqirun, wai Allah talaka ne. Ku fahimci wannan aya, yana so ya tabbatar mana in aka ce Allah mai ji, Allah mai gani ne, me ake nufi da ji da gani? Sai kawo hujja daga Alkur'ani wanda yake nuna maka jin da kake fahimta, ganin da kake fahimta shine ake nufi. Idan aka ce Allah mai ji, ai sauti ne ko? Allah mai gani sura ko? To hakan Allah yake nufi, kar ka canza ma'anar shi. Ya aka yi muka samu wannan dalili? Sai kawo hujja daga Alkur'ani. Allah ne da kansa ya ce laqad sami'a Allahu qawlan ladina qalu, haƙiƙa Allah ya ji maganar mutanen da suke cewa inna Allaha faqirun, lalle Allah talaka ne, wa nahnu agniya, umu ne mawadata. Yanzu kaga maganar ta fito da bayanin a fili. Wato an samu wasu mutane waɗanda suke cewa Allah matalauci ne, su ɗin su ne mawadata. Shine sai Allah ya saukar da aya ya ce na ji abin da suka faɗa. Ai me ake nufi da ji ɗin? Ya ji maganar ko? To in aka ce Allah mai ji ne, ashe magana ake nufi, sauti da ke bayyana ita ce ake nufi. Duk maganar da kake Allah yana ji. Saboda haka in aka ce Allah mai ji ne, kar ka ɗauke wannan kalma ta ji ka ɗora ma wata abu daban. La, ji ɗin da ake ma'ana wato shine na maganganu da ake. Shine Allah ya ce sa naktubu ma qalu, za mu rubuta abin da suka faɗa, wa qatlahum al-anbiya, da kashe annabawa da suka riƙa yi bi gairi haƙƙin, ba tare da wani haƙƙi ba. Wa naqulu, kuma za mu gaya musu zuqu azabal hariq, a ranar tashin kiyama za mu gaya musu ku ɗanɗana azabar gobara. Wanda ya samu labari wannan ayat ta suratu Ali Imran aya ta 181 ta samu labari wanda ya zo cikin littafan sira kamar asiratun nabawiyya na Ibn Hisham.
A juz'i na farko, shafi na 559. Wato Sayyiduna Abubakar lokacin ana garin Madina, Allah ya kara masa yarda. Dakhala Abubakar Siddiq baital midrasi ala yahud. Wata rana Sayyiduna Abubakar sai ya shigo wurin ibadar Yahudawa. To wani abu ya kai shi, mai yawa ko ya zo wucewa. Fawajada minhum nasan kasiran. Sayyidina Abubakar sai ya ga mutane da yawa a ciki. Qad ijtama'u ila rajulin minhum, sun haɗu a wannan ɗakin ibadan, kamar ka ce masallaci, shine almidras, yana daga cikin wuraren ibadar Yahudu. Saboda ka ya ga mutane suna makare a cikin ɗakin, ga wani mutum ana ce masa Finhasu, wa kana min ulama'ihim wa ahbarihim, yana cikin malaman Yahudu. Wa ma'ahu habrun min ahbarihim, sannan akwai wani kuma daga cikin malaman nasu ana kiransa Ashiya'u. Ashiya'u. Faƙala Abubakar li Finhas, lokacin sayyidina Abubakar ya shiga ya gansu da yawa, ga wannan malamin Finhas, sayyidina Abubakar sai ya ce masa, wai haka ya Finhasu, ittaqillaha wa aslim. Sayyidina Abubakar ya ce, kai co gare ka, ka ji tsoron Allah ka musulunta, kai ka san ƙarya kake. Sayyidina Abubakar kaga ya shiga wurin ibada su yake gaya mishi haka. Wannan yana cikin dalilai waɗanda suke halatta mutum ya shiga wurin ibadar kafirai. Amma idan ba za ka shiga don ka wayar da kansu ba ne, to shigan haramun ne. Domin Allah subhanahu wa ta'ala yana saukar da fushi a wurin. Yanda ka san ana saukar da rahamar Allah a masallaci, haka Allah yake saukar da fushi a kan wurin ibadan kafirci. Za ka yi mamakin mutumin da zai tashi ya shiga coci wai ya je ɗaura auren abokinsa. To ko da za a tada ko a lahira kuna tare, ai musiba ne. Bare wurin da za ka shiga ɗin nan wurin bala'i ne, mutum ya shiga da kasada. Amma shi Sayyiduna Abubakar ya shiga saboda wa'azi. Domin haka yasa in ka dubi littafin Ibn al-Qayyim al-Jawziya, akwai littafin da ya rubuta musamman ahkamu ahli zimma, saboda mu'amala da kafirai. Ya yi magana, akwai babi guda da ya ware saboda wato zaman tare tsakanin musulmi da kafiri, hatta kai ga kafiri zai gayyace ka wurin ibada, kar ka shiga, sai fa in za ka yi wa'azi. Idan wa'azi ne yana iya kai ka ka shiga, saboda ita da'awa ba ta da iyaka. Ka shiga ne saboda ka kira su zuwa ga addinin Allah. Sayyidina Abubakar ya shiga wurin, da ya ga wannan malami shahararre yana musu wa'azi, sai ya ce, kaifin hasu, ka ji tsoron Allah, ka musulunta, kai ka san ƙarya ne, in ji Sayyidina Abubakar. Fa wallahi innaka la ta'lamu anna Muhammadan la rasulullah. Na rantse da Allah ka san Muhammadu manzon Allah ne. Qad ja'akum bil haqqi min indihi, ya zo muku ku Yahudawa, Muhammadu ya zo muku da gaskiya daga wajen Allah. Tajidunahu maktuban indakum fit tawrat wal injil. Kuma in kun buɗe Taura za ku ga bayanin Annabi Muhammad a ciki, in kun buɗe Injil za ku gani. Sayyidina Abubakar yake faɗi, kaga wa'azi yake. Sai Finhasu ya ce ma Abubakar, wallahi ya Ababakar, ni ma na rantse da Allah, ma bina ilallahi min faƙarin, mu ba mu da buƙata wajen Allah. Kaji kalmar da ya yi, mu ba mu da buƙata a wajen Allah. Wa innahu ilaina la faqirun, ai shine ma mai buƙata wajen mu. Wai Allah yake faɗa ma wannan. Wa ma natabarra'u ilaihi kama yatabarra'u ilaina, mu ba ma damuwa da shi kamar yadda ya damu da mu, in ji malamin fa. Wa innahu wa inna anhu la agniya, kuma mu mawadata ne, ba mu da buƙatar komai gurin shi. Wa ma huwa anna bi ganiyin, shi kuwa Allah bai wadatu gare mu ba. Walau kana anna ganiyan, ga misali yana gaya masa Sayyidina Abubakar, ya ce inda Allah mawadaci ne bai da buƙatar komai gurin mu, mastaqrabna amwalana, ai da bai nemi mu bashi rance ba. Kaga a cikin Alkur'ani ai Allah yakan cewa zai ba mu Allah rance ko? Saboda haka wannan da yake bataccen malami ne, yana so ya doki hankalin jahilai, saboda wannan shubha ce, zai doki hankalin jahilai da wannan kalma. Inda Allah mawadaci ne ya ce ku bani rance zan biya ku, kama ya tsumu sahibukum, yanda mutumin ku yake faɗa, wai shine Annabi Muhammad, wai mutumin ku ka gaban da su. Yanhakum anir riba, Muhammadu ya hana ku ku ci kuɗin ruwa riba.
Wa yu'tinahu, shi kuma Allah sai ya ba mu riban, mu abincin mu kenan. Walau kana anna ganiyan ma a atanna riba, da a ce Allah mawadaci ne da bai ba mu riba ba. Wannan magana yana rufe baki sai na Abubakar sai share shi da mari. To haka ake jihadi. Tunda dai magana ta ƙare, sai na Abubakar sai ya sa hannu. Fa daraba wajha Finhas darban shadida, marin da ya masa mai tsananin gaske. Ya ce wallazi nafsi biyadihi, in na rantse da wanda raina ke hannunsa, in ji sayyidina Abubakar, laulal ahdu allazi bainana wa bainakum, in ba don annabi ya rubuta alkawarin mu zauna lafiya ba zuwa mu garin nan, la darabtu ra'saka, wallahi da ban barin ɗakin nan kanka ba tare da yana ƙasa ba, in ji sayyidina Abubakar. Saboda magana ta ridda ce, magana ce ta izgilanci ga addinin Allah. Ya ce masa adu wallahi, maƙiyin Allah. Saboda haka Finhas ya riga ya sani taɓa sayyidina Abubakar bala'i ne, ba zai taɓu ba, kuma rama bugun ma ba zai yiwu ba. Saboda haka da ya tashi kawai sai ya zo wajen manzon Allah. Yana zuwa majalisin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, ya Muhammad, unzur ma sana'a bi sahibuka. Kaje ya ce masa ya Muhammad, tunda bai yarda manzon Allah ba ne, ko ɗazu ma cewa yake sahibukum, sahibukum, wato shi ban da shi. Kaga abin da sahibinka ya aikata? Manzon Allah sai ya ce masa na Abubakar, fa ma hamalaka ala ma sana'ata? Ya Abubakar, me ya ɗauke ka ka aikata abin da ka aikata? Sai na Abubakar ya ce, ya Rasulullah, inna aduwallahi qala qawlan azima. Wannan makiyin Allah ya faɗi magana mai girma, wannan maganar ba zan iya haƙuri da ita ba. Innahu za'ama anna Allah faqirun, abin da yayi korafi wai Allah matalauci ne, wa annahum agniya, su Yahudawa su ne mawadata. A lokacin nan sayyidina Abubakar ya ce, qala zalika gabibtu lillahi mimma qala, wannan ya ɓata min rai saboda abin da ya faɗa, wa darabtu wajhahu, ni kuma na buki fuskarsa. Fajahada zalika Finhasu, Finhasu sai ce shi bai faɗa ba. Kaga kafiri ya gardama a gaban manzon Allah, ya ce ma qultu zalika, ni dai ya mare ni, amma ni ban faɗi komi ba. Take sai Allah ya saukar da wannan aya, laqad sami Allahu qawlan ladina qalu inna Allaha faqirun wa nahnu agniya. A take Allah ya saukar da aya ga manzonsa. Allah ya ji maganar waɗanda suka faɗa, waɗanda suke cewa Allah matalauci ne, mu ne mawadata. Allah ya ce ya ji ai, sanaktubu ma qalu, za mu rubuta abin da suka faɗa, wa qatlahumul anbiya, da kisan annabawa da suka yi adabi gairi haƙƙin, duk an rubuta. Sannan wanda ke nuna cewa wannan Finhasu ɗin ba zai musulunta ba, Allah ya ce wa naqulu zuqu azabal hariq. Kaga Allah ya ce ya alkawari sai ya ɗanɗana mar azaba saboda wannan kalma da ya faɗi. Wannan Allah ya saukar da shi tasdiqan li Abi Bakr. Manzon Allah kuma bai ce karama ba, don bugu ya tadda mahallinsa. To a nan tun daga aya ce ta Alƙur'ani, idan aka ce Allah mai ji ne mai gani, me ake nufi da ji? Ka fahimta, Allah ya ji maganar da aka yi a ƙasa, ya ji. Saboda haka ma'anar ji shine jin magana, sauti da ke faruwa. To sai sake ba da wani misali har yanzu a littafin nasa. Ya ce wa ƙala, kuma Allah Maɗaukaki ya ce, qad sami Allahu qawlan lati tujadiluka fi zawjiha. Haƙiƙa Allah ya ji maganar matan nan da take gardama da kai game da al'amarin mijinta. Wa tashtaki ila Allah, tana kai ƙararta ga Allah, wallahu yasma'u tahawurakuma, Allah yana jin muhawarar da kake yi da ita. Wanda ya zo a suratul Mujadala. Idan aka ce wata mata ta kawo ƙarar mijinta ga manzon Allah, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana kwantar da hankalinta, tana nacewa, manzon Allah yana ƙara kwantar da hankalinta. Wannan shine muhawarar da suke. Sai Allah ya ce ya ji maganarta. Ashe ka ga magana, idan aka ce ji na Allah ana nufin jin maganganu da ke faruwa. To sai sake ba da misali, wa qala li Musa, kuma Allah ya ce ma Annabi Musa alaihi salam, inni ma'akuma, Ni ina tare da ku, asma'u wa ara, ina ji kuma ina kallon abin da ke faruwa. So a nan kaga an samu ayoyi na Alkur'ani da suke fassara ma'anar jin Allah. Idan aka ce Allah mai ji ne, yana jin sautin abin da ke faruwa. Idan aka ce Allah mai gani ne, yana ganin surorin abubuwan da ke aukuwa. To sannan sai kawo dalilai ta sashin hadisan manzon Allah. Wato dama wannan ita ce al'adar malaman sunna. Malaman sunna tun daga na farko har zuwa yau, za ka ga idan sun tsara littafi, idan suka faɗi wata magana, matakin farko shine a sama mata hujja daga Ƙur'ani. Mataki na biyu, a sama ma maganar hujja daga hadisin manzon Allah. Idan dai kai musulmi ne, aka ce qala Allahu qala rasuluhu, an gama. To yanzu zai kawo hujja ta sashin hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Yace bayanu zalika min al-asar, bayanin haka ya zo ta sashin labarai. Al-asaru shine al-ahadis waɗanda aka samu daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Shine hadisi na 67. Akhbarana Abu Amrin, shine Abdul Wahhab bin Muhammad. Akhbarana walidi, ya ce mahaifinmu ya ba mu labari, shine Abu Abdullahi Muhammad bin Ishaq ibn Manda. Akhbarana Isma'il bin Muhammad bin Isma'il wa Ahmad bin Muhammad bin Ziyad al-Basri. Qala, waɗannan malamai biyu suka ce haddathana Sa'adanu bin Nasr al-Makhzumi, haddathana Abu Muawiya. Sun karɓo hadisin wannan hanya guda kenan. Ya ɗauko wannan hanya ya isar da ita zuwa ga Abu Muawiya. Abu Muawiya shine Muhammad bin Hazim as-Sa'di. To daga nan sai ya sake ɗauko isnadi na biyu, shi yasa kaga an kawo harafin alha'u. Duk inda aka sa ha'un ana nufin hawwalal isnadi, ya canza isnadin banda na farko, zai sake kawo wata hanya kuma. Hadisin ɗaya ne amma ya samu hanyoyi da yawa, kuma hadisin malami ɗaya ne. Malami ɗaya ɗin nan shine Abu Muawiya Muhammad bin Hazim as-Sa'di. To amma Muhammad bin Hazim as-Sa'di ya ba da labari hadisin ta hanyoyi daban-daban, sai ya kawo hadisi na farko, isnadi na farko, ya canza isnadin, sai ce ƙala Abu Abdullah. Har yanzu ya sake ɗauko magana daga farko. Abu Abdullahi ya ce wa akhbarana. Idan aka ce Abu Abdullahi yana nufin mahaifinsa. Duk sa'ilin da ya ce akhbarana walidi ko ya ce Abu Abdullah, yana nufin mahaifinsa. Mahaifinsa ya ce wa akhbarana Muhammad bin Ubaid bin Ubaidillah bin Abi Raja'in al-Harawi bi Makka. حدثنا محمد بن علي بن زيد الصايغ، حدثنا سعيد بن منصور. سيأتي حدثنا أبو معاوية. كاغا أن ساكي كاو إن أكا tsaya ɗazu. حدثنا معاوية, dama can ya tsaya kan حدثنا معاوية, sai canza isnadi, ya sake ɗauko hanya ta biyu, sai kawo ga Abu Muawiya, sannan sai ƙarasa hadisin. Anil A'mash, ya karɓo daga hadisin daga al-Imam al-A'mash, shine Sulaiman bin Mihran, an Tamim bin Salama as-Sulami, an Urwata, ya karɓo hadisin daga Urwatu bin Zubair, ɗanyar Aisha, Allah ya kara musu yarda. An Aisha ta radiyallahu anha, hadisin an karɓo daga Aisha, qalat, Aisha ta ba da labari game da lokacin da Allah ya saukar da suratul Mujadala. Aisha ta ce alhamdulillahi alladhi wasi'a sam'uhul aswata. Don haka yasa ƙure malamin sunna yake da wahala, saboda duk abin da zai yi sai ya sama maka hujja daga ƙur'ani ko bakin manzon Allah ko bakin sahabin manzon Allah, sai ya ƙyale ka. In ka karyata kuma wannan ka san abin da kake. Yanzu ya ɗauko maganar Aisha. Wace ce Aisha? Matar manzon Allah. Idan ma mun san Allah, ba mu san Allah kamar yadda sahabban Annabi suka san Allah ba. To ga abin da Aisha ta ce. Aisha ta ce yabo ya tabbata ga Allah, allazi wasi'a sam'uhu, Allah wanda jinsa, jin Allah ya yalwaci al'aswata, dukkan sauti. Jin Allah ya yalwaci kowane sauti, dukkan sautuka.
Ka duba sautin da ke duniya nan, akwai sautin ƙwari, na tsuntsaye, na mutane, na dabbobi, hayaniya daban-daban. Aisha ta ce duk waɗannan sautukan jin Allah ya yalwace su. Saboda haka ba abin da zai faru a duniya wanda Allah bai ji shi ba, babu shi. Su kaga Aisha ta tabbatar mana idan aka ce Allah mai ji ne, ana nufin jin sauti. Duk sautin da ke faruwa Allah ya sani. Kuma Allah Maɗaukaki shi yasa ya faɗa mana a farkon suratu Ali Imran, inna Allah la yakhfa alaihi shay'un fil ardi wala fis sama. Babu abin da ke ɓuya ga Allah a ƙasa ko a sama, in ji Allah. Babu abin da ke ɓuya. Wai don Allah ya nuna maka ma ya san komai, sai ce huwa alladhi yusawwirukum fil arhami kaifa yasha. Wa ya suranta ka a mahaifa yanda ya ga dama in banda Allah? Saboda ai kaga ba a yi shawara da kai ba ko? Kai da ka fito duniya ka ganka gajere ko ka ganka dogo ko baki ko fari ko ka ganka bakar fata ko jar fata ko ka ganka bahaushe ba filatani ko ibo, duk yanda ka samu kanka Allah ne ya tsara. Kaifa ya sha'u, yanda Allah ya ga dama, bayan da kai ka tsara ba. Saboda haka ya za a ce wanda ya yi abu, ala ya alamu man khalaqa, wanda ya halitta a ce bai san abin da ya yi ba. Saboda haka duk motsin da ke faruwa duniya Allah yana jinsa, ko mene ne ya sani. Shi yasa Aisha ta ce kai, godiya ta tabbata ga Allah wanda jinsa ya yalwaci dukkan sauti. Wato Aisha tana girmama Allah ne, tana mamaki. Abin da ya faru shine laqad ja'atil mujadala, ita Khuwaila bintu Malik ta zo ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, tana ƙaran mijinta shine Ausu bin Samiti. Da ta zo tana gaya wa mijinta, shine Aisha ta ce laqad ja'atil mujadila, laqad ja'atil Mujadila. Ita wannan matar da ta zo tana gardama, tana jayayya da manzon Allah, kuma ba wai jayayya ce ta raini ba. Shi annabi yana kwantar da hankalinta, ita kuma tana nuna lalle tana cikin damuwa. Shi yasa aka kira ta almujadila. Ta zo ga annabi sallallahu alaihi wasallam tukallimuhu, tana magana da annabi fi janibil baiti, a gefen ɗaki. A lokacin da take magana da annabi sallallahu alaihi wasallam, ita Aisha ta ce ma asma'u ma taqulu, ni ina ɗakin ban jin maganarta, ni ina cikin ɗaki su suna waje, ba na jin maganar matan. Fa'anzalallahu, sai ga Allah ya saukar da aya daga saman bakwai, qad sami Allahu qawlan lati tujadiluka fi zawjiha. Shine Aisha take mamakin jin Allah, wanda ana magana a gefen ɗakinta ita ba ta ji, amma fa Allah ya ji saboda ajiyarsa ne. Hadisin yana Sahih Bukhari wanda ya kawo shi ta'alikan fi kitab tauhid. Don haka wannan misali ne wanda shi malamin nan ya kawo ta bayanin Aisha, Allah ya kara mata yarda, game da me ake nufi da cewar Allah mai ji ne. Idan aka ce Allah mai ji ne, ana nufin Allah yana jin sauti abin da ke aukuwa. Saboda haka duk abin da aka faɗa in dai sauti ne Allah ya ji, duk abin da ya faru in dai sura ce Allah ya gani. Wanda shi ne yake tabbatar maka siffar Allah ta ji da gani. Idan aka ce Allah yana ji, ya shafi sauti. Idan aka ce Allah yana gani, ya shafi sura. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد.
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة، حي على الصلاة، حي على الفلاح، حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله.
جزاكم الله خيرا وأحسن إليكم إن شاء الله. الحمد لله. Ibn al-Qayyim al-Jawziyya a littafansa biyu, akwai Tariqul Hijrataini shafin 234, yayi magana akan waɗannan siffofi na Allah, siffar ji da kuma siffar gani na Allah. Yace as-sami'u, idan aka ce ma Allah mai ji, ana nufin alladhi qad istawa fi sam'ihi sirrul qawli wa jaharuhu, wato magana da aka bayyana ta da magana da aka ɓoye duk ɗaya suke wajen Allah, inda Alƙur'ani ma ya tabbatar da wannan. Wasi a sam'uhul aswati, wato jin Allah ya yalwaci dukkan sautuka, fala takhtalifu alaihi aswatul khalqi, saboda haka sauti na halittu ba sa rikitar ma Allah, ba sa rikicewa ga Allah subhanahu wa ta'ala, wala tashtabihu alai, saboda yawan surutu Allah ya kasa bambanta wani sauti da wani sauti bai yiwuwa. Wala shigalhu minha sam'un an sam'in, shi kuma Allah ba kamar ɗan adam ba ne. Kaga kai mutum ba zai yiwu ka kasa kunne ga mai magana biyu ba, in kana jin wannan to dole ka watsi da wancan. To shi ba Allah, Allah ba haka yake ba, sauraron wannan bai shagaltar da shi game da sauraron wancan. Wala taglituhul masailu, sannan yawan roƙon har yanzu baya sa Allah ya rikice. Wala yubrimuhu kasratu sa'ilin, yawan masu roƙon, ka duba addu'a da muke yi, ba dare ba rana, sallah ake, ba a sallan ma roƙon Allah ake, amma duk wanda ke roƙon Allah nan Allah yana jinsa. Haka nan a littafinsa ya yi magana cewa shi Allah subhanahu wa ta'ala ba ma mutane kaɗai ba, hatta dabbobi da tsuntsaye da halittu baki ɗaya suna kai buƙata gurinsa, kuma dukkan waɗannan halittu na Allah, Allah subhanahu wa ta'ala yana sauraron su kuma yana jin abin da suke faɗa. To nan zai kawo mana hadisi na biyu har yanzu wanda zai tabbatar mana idan aka ce Allah mai ji ne, ana nufin Allah mai jin sauti, maganganu da ake yi. Ya kawo hadisi na 68, ya ce wa akhbarana Abu Amrin. Abu Amrin ya ba mu labari, shine Abdul Wahhab bin Muhammad, akhbarana walidi, ya ce mahaifinsa ya ba su labari, shine Abu Abdullahi Muhammad bin Ishaq. Shi kuma ya ce akhbarana Abdullahi bin Ahmad. Abdullahi bin Ahmad ya ba su labari. حدثنا إسماعيل بن عبد الله أبو بشر حدثنا عبد الله بن يوسف النفيسي. عبد الله بن يوسف النفيسي، أما أين سكا ساعة لتافن التنيسي عند كسكريني. حدثنا عبد الله بن وهب بن مسلم. To wannan isnadi guda kenan, sai ya sake canza isnadin, shi yasa ya kawo harafin ha'un, wato hawwalal isnad. Ya ce ƙala Abu Abdullah, ya sake komawa ga baban shi, shine Muhammad bin Ishaq ibn Manda, ya sake ruwaito hadisin ta wata hanya. Wa akhbarani Hamzatu bin Muhammad al-Kinani, ya ce Hamza bin Muhammad al-Kinani kuma ya bar labarin wannan hadisi. Haddathana Ahmad bin Shu'aib. Ahmad bin Shu'aib shine al-Imam an-Nasa'i, In kaji ana cewa al-Imam Nasa'i ya rawaito hadisi, sunansa Ahmad bin Shu'aib, bai faɗi in kiyarsa ba. Hadisin yana sunan Nasa'i, in ka duba zaka gani. حدثنا أحمد بن عمرو أبو الطاهر حدثنا عبد الله بن وهب أخبرنا يونس بن يزيد الأبلي. Ya sake canza isnadin hanya ta uku, saboda haka hadisin guda ya kawo masa isnadi uku. Ya ce ƙala Abu Abdullah, Abu Abdullahi wanda shine baban nashi dai har yanzu, Muhammad bin Ishaq ibn Manda, ya ce wa akhbarana Abu Amrin Ahmad bin Muhammad ibn Ibrahim haddasana, ya ce haddasana Musa bin Sa'id bin Nu'man حدثنا أحمد بن شيبان بن سعيد أخبرني أبي أن يونس بن يزيد عن الزهري. حديث أن رويتوش دقال الإمام الزهري شيني محمد بن مسلم ابن شهاب. Sau da yawa akan kira shi Ibn Shihab, a wasu littafai kuma kaga an sa al-Imam Zuhri, mutum guda ne. An Urwata, ya karbo hadisin daga Urwatu bin Zubair. Urwa da ya ruwaito hadisin da ya gabata shi ya kawo wannan hadisin ma daga Aisha, yaron yayar Aisha Asma'u bintu Abi Bakr, wato ya zauna a hannunta, ya ruwaito hadisan Aisha da yawan gaske. Wannan ma hadisin shi ya ruwaito shi. An Aisha ta radiyallahu anha, ya karɓo hadisin daga Aisha, Allah ya ƙara mata yarda, annaha haddasathu, ta bashi labari, annaha qalat li rasulillah, Aisha ta taɓa tambayar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, ta ce masa hal ata alaika yawmun ya Rasulallah, an taɓa samun yini da ya zo maka kana ashadda alaika min yawmi Uhudin, an taɓa samun ranar da ta fi tsanani gare ka fiye da ranar yaƙin Uhudu? Saboda ranar yaƙin Uhudu Annabi sallallahu alaihi wasallam an cutar da shi ƙwarai, ya samu raunuka. To shine Aisha take tambayansa, a tarihin ka gaba ɗaya ta wa'azi da kai isar da saƙon Allah, ka taɓa samun cutuwa yini da ka samu tsanani a cikinsa fiye da yaƙin ranar da aka yaƙin Uhudu ɗin nan? Qala sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce laqad laqitu min qaumiki, ya ce lallai haƙiƙa na haɗu da wahala daga wajen mutanenki. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mutanenki saboda Qurayshawa ne, ba ita kaɗai ba, har da shi aiko, har da shi kansa manzon Allah. Wato Annabi sallallahu alaihi wasallam kamar yana nuna mata ba waɗanda suka wahal da ni face ‘yan uwana, da yake tushen su guda da shi da Aishan duk Qurayshawa ne. Amma Annabi sallallahu alaihi wasallam maimakon ya ce na haɗu da wahala a wajen mutanen Makka, sai manzon Allah ya ce mutanenki, na haɗu da wahala wurinsu. Wato yana nufin mutanen Makka ‘yan uwanta, ba kuma ita kaɗai ba, har da shi. Wannan ɗaukaka ce gare ta. Sai manzon Allah ya ce wa kana ashaddu ma laqitu minhum, kuma mafi tsananin wahalar da na samu a wajensu yawmal Aqaba, shine ranar da na tafi wa'azi a wurin da ake kiransa al'aqaba. Al'aqaba matsatsin dutse ne. Wannan matsatsin dutsen da aka ce al'aqaba bi Mina, yana Mina. Idan mutum ya tafi Mina, idan ya tafi ya yi jifa, bayan ka yi jifa akwai hanya da aka tsara mai rumfa wanda in ka bi ta a ƙasa za ta kai ka har Ka'aba. To wannan hanyar da za ka ci gaba da bi a ƙafa, kana cikin tafiya za ka iso wurin da Annabi yake magana a kai. Wurin na nan a yanzu an gina masallaci, masallaci ne babba na Juma'a da limaminsa da ladani, unguwa ce babba, akwai masallaci a wurin. Daidai inda za ka shiga dutse, domin an rarike dutse tsakanin Mina da ainihin Ka'aba ne, saboda haka za ka yi tafiya ne a ƙarƙashin ƙasa a cikin duwatsu. Amma a zamanin Annabi ba a rarike dutsen ba, saboda haka shi manzon Allah yana zama ne a matsatsin wannan duwatsun. Mutanen Madina matafiya sukan taho aikin haji, in za su zo ba ka da wata hanyar da za ka shiga Maka sai ka bi wannan matsatsin dutsen, shi ake kira al'aqaba. Amma a yanzu da yake zamani ya ci gaba, an samu tunnel, an tona ramuka wanda motoci ma suna ratsa duwatsun ta ƙarƙashin ƙasa. A zamanin manzon Allah babu wannan matsatsin dutse ne, hanya ce mai wuyan tafiya.
Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ƙifo inda al'aqaba fil mausim. Manzon Allah fitowa yake, sai yana taron matafiya a daidai al'aqaba, hanyar mutanen Madina kenan, sai sun biyo nan sannan su wuce Maka. Saboda haka idan mutum ya taho zai je aikin haji, sai manzon Allah ya tsare shi, ya tallata mishi addini. Lokacin da Abu Talib yana da rai, Qurayshawa suna ɗan raga masa, amma fa da Abu Talib ya rasu, lokacin da Abu Talib ya rasu, hatta baffansa Abu Lahabi yana bin sa wannan gurin, yana wahal da shi. Idan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tafi al'aqaba, yu'arridu nafsahu ala qaba'il al-arab yad'uhum ila Allah ta'ala wa ila al-islam. Yana kiran mutane zuwa ga addinin Allah, zuwa ga addinin musulunci. Sai manyan kafiran Makka, tunda Abu Talib ya riga ya rasu, kuma dama dalilinsa suke ragarwa Annabi, daga wannan lokaci kuma suka kama tsananta wa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Abin yayi tsanani, ya kasance manzon Allah bai da sakat. Daga wannan lokaci sai Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya yi tunanin ya kamata ya je Ta'ifa. Wannan tafiya da ya yi zuwa Ta'if, ya yi ta a watan Shawwal, hijira lokacin bayan bashi manzanci da shekara 10, min al-mab'as sanatu 20, shekara ta 10 daga bashi annabci, ya shekara 10 da samun manzanci. A wannan shekara, a watan Shawwal, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya wuce Ta'if. Ita kuwa Ta'if tsakaninta da Makka kilomita 96 ne, tana da kilomita 96. Kuma wannan tafiyar gaba ɗaya Annabi ya yi ta ne yana tafiya akan kafafunsa, alaƙa da maihi. Wa kullama marra ala qabila, wannan ya zo cikin Zadul Ma'ad, kuma ya zo cikin Umdatul Qari, sharhin Sahihul Bukhari, a mujallar na 15, shafin 141. Akwai garuruwa tsakanin Makka da Ta'if. Annabi sallallahu alaihi wasallam, duk ƙauyen da ke tsakanin waɗannan birane biyu, idan Annabi ya taho, da'ahum ilal islam, ba zai bar wannan ƙauyen ba sai ya kira su, sai ya musu wa'azi mutanen garin. Falam tajib ilaihi wahida minha. Duk ƙauyukan da ke tsakanin Makka zuwa Ta'if, babu ƙauye guda da suka amsa wa manzon Allah. Wa aqama baina ahli Ta'if asharata ayyam. Ya isa Ta'if, da ya tafi yayi kwana 10, la yada'u ahadan min ashrafihim illa ja'ahu wa kallamahu. Duk mutanen Ta'ifa, inda aka ce akwai babban mutum a garin, to Annabi zai taho gurin sa ya magana da shi, ce da Allah ga addini da na zo da shi, kuma ina so ka sa baki ga mutanen Makka, wulaƙanta ne da suke wahal da ni ɗin nan su daina, ai akalla dai ni dan dangi ne. Abin da ya kai shi, saboda mutanen Ta'if suna da kima a wajen mutanen Makka. Wato mutanen Makka suna jinjina wa mutanen Ta'if, saboda a Ta'if din akwai mawadata tun a zamanin jahiliya. Don haka in sun yi magana, mutanen Makka suna sauraro. Wannan ya sa manzon Allah ya tafi. A littafin Umdatul Qari, Al-Hafiz Al-Aini ya ce wa annahu kana ba'da mauti Abi Talib wa Khadija. Wannan ya faru ne bayan rasuwar Abu Talib da kuma Khadija, matar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wanda ya zo cikin labarin Musa bin Uqba, Kitabul Magazi, an Ibn Shihab anna Nabiyya sallallahu alaihi wa sallam lamma mata Abu Talib, lokacin da Abu Talib ya rasu, tawajjaha ila Ta'ifi, sai manzon Allah ya tafi Ta'ifa, raja'a an ya'uhu. Manzon Allah yana fata ko za su karɓe shi, za su ba shi mafaka, su taimaka mara. Fa'amida ila salasati nafarin min saqifin wa hum sadatuhum. Lokacin da manzon Allah ya tafi Ta'if, sai ya doshi mutane uku, su ne manya a garin, sun fi girma. Akwai ikhwatu Abdu Yalil, akwai Habib, sannan akwai Mas'ud. Da Habib da Mas'ud banu Amrin, gida uku ne. Fa'araba alaihim nafsahu. Manzon Allah ya je samu waɗannan manyan garin Ta'ifa kashi uku. Shaka ilaihim man tahaka minhu qaumu, ya koka abin da mutanen Makka suke mar. Faraddu alaihi akbaha raddan. Ya zama martanin da manzon Allah ya samu, ya gwammaci da bai zo Ta'ifa ba.
Da bai zo ba da ya fi mishi. Abinda ma suka ce masa, ukhruj min biladina, muna son kai maza maza ka bar garin nan. Maza maza. Manzon Allah yana fita kuwa suka kira wawaye, ce ku bi shi da jifa da wulakanci. Falamma arada al-khuruja tabi'ahu sufaha wa abiduhum. Saboda haka lokacin da manzon Allah ya bar Ta'ifa, sai aka samu wawaye da bayi, aka sa bayi su dinga bin manzon Allah suna zagin shi, ana mar ihu. To Allah da ya nufa ba su mai rauni ba har dai manzon Allah ya bar garin. Amma yana tafiya ana mar ihu, ana zagi, ana hatta ma alaihi nas. Da zaran an ce wani mutum ya taho gari, sai ka ji yara an haɗu ana ihu ana zagi, kaga nan da nan mutane za su haɗu. Sai ya zama nan da nan gari ya haɗu kan manzon Allah, banda ɓatanci ba abin da suke mai. Wanda wannan ya zo cikin Zadul Ma'ad na Ibn al-Qayyim al-Jawziyya, mujallal na 3, shafi na 31. To shine Aisha take tambayar manzon Allah, wai a rayuwarka daga cikin wahalar da ka samu, ina so ka gaya min wahalar da tafi tsanani. Aisha tana da ilimi, Allah ya ƙara mata yarda. Tana son ta san wahalhalun manzon Allah, saboda kaga in ta ba mu labari za mu gane a addinin nan mun same shi da sauƙi. Yanda manzon ya zo da shi ba haka muke samun shi ba a yau, sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Saboda haka sai manzon Allah ya ce mata, ai abin da na gamu da shi a dalilin al'aqaba ɗin nan, wato shine mafi tsanani a rayuwata. Kana ashaddu ma laqitu minhum yawmal Aqaba. Mafi tsananin abin da na haɗu da shi wajen mutanen Makka na mugunta, na rashin mutunci, shine ranar Aqaba. Ranar Aqaba, ranar da yake wa'azi a matsatsin dutse wanda yake Mina. Sunan gurin shine al'aqaba, matsatsin dutse wanda ke tsakanin Mina da Makka, wanda nan ne hanyar da alhazai suke bi suna gangarawa cikin garin Makka. To sai annabi ya mata bayani sallallahu alaihi wasallam, ya ce inni aradtu nafsi, ni na kai kaina, ni da kaina na kai kaina, ala ibn abi abdiyalila bin abdi kulalin. Na tafi ga ibn abdi yalil bin abdi kulal min akabir ahli Taif min as-Saqif, yana cikin manyan mutanen ainihin Ta'ifa, su ne Banu Saqif waɗanda manzon Allah ya tafi wajensu. Falam yujibni ila ma aradtu, bai amsa min abin da na yi nufi ba, bai amsa min abin da na nufi ba. Abin da ya kai ni Ta'ifa na buƙata wajensu, ban samu biyan bukatan ba. Manzon Allah ya ce fantalaktu, sai na juyo, wa ana mahmumun ala wajhi, na kiɗime akan fuskata. Sai da ta kai ga manzon Allah ya kiɗime, ya ma ɓace hanyar, bai san ina yake tafiya ba. Ya ce falam astafiq, ban farfado ba, shine astafiq min al-ifaqa, ban dawo ga hayyacina ba in gane hanyar ma da nake bi. Manzon Allah ya ce illa wa ana bi qarni sa'alib, face gani ina qarnu sa'alib. Qarnu sa'alib a yanzu ana kiran shi qarnul manazil, sunan gurin miƙati ne na mutanen Najad, tsakaninsa da Makka kilomita 75 ne. Wata hanya daban ya ɗauko, ba hanyar ma da za ta kawo shi ba. Manzon Allah ya ce hankali na bai dawo gare ni ba sai da na iso wannan gurin, saboda wulakancin da manzon Allah ya samu. Farafa'atu ra'si, na daga kaina, fa idza ana bi sahabatin, sai ga gajimare, qad adallatni, yayi min inuwa. Fa idza fiha Jibrilu alaihi salam, sai ga mala'ika Jibrilu a cikin wannan gajimaren. Fanadani, ya kira ni, sai ya ce min inna Allaha qad sami'a qawla qaumika, lalle Allah ya ji maganganun jama'anka, wa ma raddu alaika, da irin martanin da suka mayar maka. Wa qad ba'asa ilayka malakal jibali, to Allah ya aiko maka mala'ika mai tsaron duwatsun duniya, lita'murahu bima shi'ta fihim, ana son ka bashi umarni abin da kake so a yi da mutanen nan za a yi. Fanadani malakul jibali, sai ko mala'ika mai tsaron duwatsu ya kira ni. Fa sallama alayya, yamin sallama, wanda shi ke nuna darajar sallama hatta wajen mala'iku. Sun maƙala, sannan bayan ya yi min sallama sai ce ya Muhammad, Inna Allah qad sami'a qawla qaumika. Kaga dai magana ɗaya ake maimaitawa. Allah ya ji maganar jama'anka, wa ana malakul jibali, kuma ni ne mala'ika mai tsaron duwatsu. Wa qad ba'asani rabbuka, mahalicinka ya aike ni zuwa gare ka, lita'murani, ka bani umarni, bima shi'ita, abin da kake so a yi za a yi. In shi'ita an utbika alaihimul akhshabaini, idan kana so wato in ɓaɓɓako duwatsun nan al'akshabaini. Idan aka ce al'akshabaini ana nufin duwatsu biyu, duwatsu guda biyu ne wanda suka sa Ka'aba a tsakiya. Ɗaya ana kiransa Abu Qubaisin, shine dutsen nan da yake gefen Ka'aba, dutse da yake sama da Ka'aba, wanda akan wannan dutsen ne yanzu zaka ga sarakunan Saudiya suka yi ainihin gidajensu. Da ka dubi saman Ka'aba zaka ga dutse ne babba, amma da yake yanzu sun rarike shi. To wancan zamani dutse ne babba, shi ake kira Abu Qubais. Idan kana son in ɓaɓɓako waɗannan duwatsu biyu in kife mutanen Makka da shi, to an gama. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, bal arju an yukhrija Allahu min aslabihim. Ni ba na son a hallaka mutanen Makka saboda sun cuce ni. Ni fata na Allah ya fitar daga tsatsonsu, daga jikinsu, in su sun ƙi Allah to ai ba su gagari Allah ba. Allah ya fitar da man ya'budullah la sharika lahu. Allah ya fitar daga jikinsu a samu masu bautan Allah waɗanda ba su yi ma Allah shirka. Ka duba haƙurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Bal arju an yukhrija Allahu min aslabihim. Ni fata na shine Allah ya fitar daga tsatsonsu man ya'budullaha, wanda zai bauta ma Allah, la sharika lahu, babu mai shirka da shi, la sharika lahu. Yace wa qala Ibnu Yusuf, Ibnu Yusuf cikin waɗanda suka ruwaito hadisin a can baya mun kawo ga sunan shi, shine Abdullah bin Yusuf Annafisi, wanda ya kawo shi a nan Abdullah bin Yusuf At-Tinnisi, shine yake fassara hadisin manzon Allah. Sai ya ce la yushriku bihi shay'an, wato Allah ya fitar daga zuriyar kafiran Makka makiya manzon Allah, Allah ya fitar da yara daga tsatsonsu waɗanda za su bauta ma Allah babu shirka. Kuma Allah ya amsa, don haka in ka je Makka a yanzu baka ganin wani kafiri. Ga dai irin abin da suka yi saboda addu'ar manzon Allah, amma inda an hallaka su kaga an yi asara. To manzon Allah bai ce a hallaka su ba. Wannan hadisin yana kitabu Bad'il Khalqi a Sahihul Bukhari, babu zikirin mala'ika, hadisi na 3231, da kuma Sahihu Muslim, kitabul Jihad, babu malakiyan nabiyyu min adhal mushrikin wal munafiqin, hadisi na 1795. Babin al-Imam Muslim ya yi shi musamman saboda ƙirga wahalhalu da manzon Allah ya samu daga wajen kafirai da munafikai a rayuwarsa. Ya dinga ba da misalai sai ya kawo wannan hadisin, wanda wannan shine siffar da Allah ya ba ma annabi sallallahu alaihi wasallam a ƙarshen suratu Tauba. Kaga sura ce da take magana akan munafikai, amma da aka zo ƙarshenta sai Allah ya jinjina wa manzonsa. Laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alaihi ma anittum harisun alaikum bil mu'minina raufur rahim. Fa in tawallaw faqul hasbiyallah la ilaha illa huwa alaihi tawakkaltu wa huwa rabbul arshil azim. Sura ce da take magana akan munafikai, amma da aka zo ƙarshen ta sai Allah ya jinjina wa manzon Allah. Don haka yasa annabi sallallahu alaihi wasallam har ya bar duniya ko munafiki ɗaya bai kashe shi ba, saboda haƙurinsa da salo na da'awa. Allah Tabaraka wa ta'ala ya bashi iko, ya bashi nasara akan makiyansa. A littafin Umdatul Qari, Alhafizul Aini a mujallar na 15 shafi na 141 ya ce inna Kinana bin Abdiyalil, waɗanda annabi ya tafi gurinsu a Ta'ifa ɗin nan, kaga dai Allah ya turo mala'ika mai tsaron duwatsu, ya taho ma da mala'ika Jibrilu, saboda darajarsa mala'ika Jibrilu ya gabatar da shi ga manzon Allah. Ce ga mala'ika nan Allah ya turo ka ba da umarni an gama. Manzon Allah ya ce ni ba ni son a hallaka kowa, idan ma akwai abin da nake so to Allah cikin ƙudurarsa ya fitar da ‘ya'ya na ƙwarai a jikinsu tunda su ba su son Allah. Kuma sai Allah ya yi.
Shine Alhafiz Al-Aini ya ce ai ba a daɗe ba, waɗannan mutanen da manzon Allah ya tafi wajensu ya nemi alfarmarsu suka wulaƙanta shi, sai gashi a shekara ta 10. Idan aka ce a shekara ta 10 daga hijira, kaga shekara 10 kenan bayan abin da suka yi a baya. Don shekara ta 10, a shekara ta 10 daga manzanci annabi ya tafi wajensu, ba daɗe bai hijira. A shekara ta 10 daga hijira sai gashi sun yi tawaga da kansu, sun baro Ta'ifa sun zo Madina, fa aslamu, suka karɓi addinin musulunci. Su ɗin dai da suka sa yara da bayi a zagi manzon Allah, sai gashi Allah ya karɓi, ya yi nufin su da shiriya, wanda shi annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi fatan haka ɗin, ya roƙi Allah subhanahu wa ta'ala. Wa zakara Abu Umar fi sahaba kadhalik. Hakanan Ibnu Abdul Barri a littafin tarihinsa al-Isti'ab, in ka duba za ka ga sunan wannan mutumin wanda annabi sallallahu alaihi wasallam ya tafi Ta'ifa saboda neman taimakonsa. Wa zakara al-Madaini anna al-wafda aslamu illa Kinana. Amma a wasu labaran ana cewa akwai wanda bai musulunta ba daga cikinsu, shine Kinana. Shi wannan Kinana din shine kadai bai musulunta ba a cikin Ta'ifa daga cikin waɗanda suka wulaƙanta manzon Allah. Amma da yake musuluncin ya ci ƙarfi, kaga kenan zamansa a garin ba zai yiwu ba. Idan da sun iya wulaƙanta manzon Allah saboda kafirci ne ke da ƙarfi, yanzu musulunci ya rinjaya. Idan aka ce shekara ta 10 daga hijira, saura shekara ɗaya manzon Allah ya bar duniya kenan, kaga musulunci ya yi ƙarfi. Saboda haka sai ya ƙaura, sai ya bar Ta'ifa ya koma Rum, ƙasan Turai. Wa mata biha ba'da zalika, a can Allah ya karɓi ransa, ya mutu kafiri. Mutum ɗaya ne cikin su wanda bai ma karɓi addinin Allah ba, wanda wannan ya zo cikin sharhin hadisin da muka karanta a littafin Umdatul Qari, haka nan ma Fathul Bari, mujallar na 6, shafi na 316. To Ibn malamin nan ya kawo mana bayani kashi biyu. To sai bayani na uku, wanda kuma shi ma ya shiga wani babi ne musamman. Bayani na uku game da ji da kuma ganin Allah shine ya ce zikiru ma ya dullu alal farki. Duk da an ce maka Allah mai ji ne, Allah mai gani ne, to kar ka daidaita ji da kuma ganin Allah da na halittunsa. Kaga wannan shine bayani na uku, yana so ya bambanta maka jin Allah da ganin Allah ba ɗaya ba ne da jin halittu da kuma ganin halittu. Shine ya ce zikiru ma yadullu alal farqi, za a kawo maka hujja da take nuna cewa akwai bambanci baina sama'il khaliqi, a tsakanin jin mahalicci shine Allah, wa sam'il makhluqil muhdasi, da kuma ji na halitta, halitta wanda kirkirarsa aka yi. Saboda shi halitta kirkirarsa Allah Maɗaukaki yayi. Tsakanin ji na Allah da kuma ji na halittarsa ba ɗaya ba ne. Wato ana nuna maka aƙida ta Ahlus sunna, idan an ce Allah mai ji ne, Allah mai gani ne, to ganin Allah da jin Allah ba irin na halittu ba ne. Nan ma sai ya kawo mana hadisi shine na 69. Akhbarana Abu Amrin, Abu Amr shine Abdul Wahhab bin Muhammad ya ba mu labari. Akhbarana walidi, littafin isnadin akasari dama na mahaifinsa ne, shine Abu Abdullahi Muhammad bin Ishaq ibn Manda. Akhbarana Ahmad bin Ishaq bin Ayyub da kuma Ali bin Muhammad bin Nasrin, malamai biyu ɗin nan, qala, suka ce haddathana Bishr bin Musa al-Baghdadi. Saboda haka a nan an samu isnadi guda, sai ya canza isnadin har yanzu. Ya ce ƙala Abu Abdullah, ya koma ga mahaifin nasa har yanzu, shine Muhammad bin Ishaq bin Manda, zai sake kawo wani isnadi na wannan hadisin. Wato duk sa'ilin da hadisi ya samu asani da yawa, yawan asani ɗin nan yana ƙarfafa mishi. Wa akhbarana Abul Hasan, Abul Hasan ya ba mu labarin hadisin nan, shine Khaythamatu bin Sulaiman. حدثنا أبو يحيى بن أبي مسرة بن أبي مسرة قال, waɗannan malamai biyu suka ce haddasana al-Humaidi, al-Imam al-Humaidi wani babban malamin hadisi ne. Haddasana Sufyan bin Uyayna, Ya karbo daga Sufyan bin Uyayna wa an Mansur bin al-Mu'tamir, shi kuma ya karbo an Mujahid an Abi Ma'mar Abdullah bin Sakhbara an Abdullah bin Mas'ud. Wannan hadisin na Abdullah bin Mas'ud, sahabin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Abdullah bin Mas'ud annahu qala, ya taɓa ba da labari, ya ce ijtama'a indal baiti qurashiyani wa thaqafiyun aw saqafiyani wa qurashiyun. Ya ce an taɓa samun lokaci wanda wasu mutane biyu na cikin Ƙuraishawa suka haɗu a wajen Ka'aba da wani babban mutum daga Ta'ifa. Mutanen Ta'if su ake kira Banu Saqif. Ina aka ce Saqafi ana nufin a Ta'ifi. Wato an samu lokaci da wasu manyan Makka mutum biyu suka yi zama a kusa da Ka'aba da wani mutum guda, babban mutum ne daga cikin mutanen Ta'ifa, ko kuma a'a, manyan mutane biyu ne daga Ta'ifa suka yi mitin da wani babban mutum ɗaya daga cikin mutanen Makka. Saboda dama a ƙasar Larabawa gaba ɗaya manyan mutane suna tsakanin gurin nan, tsakanin garuruwa biyu ɗin nan, daga Makka sai Ta'ifa a wancan zamani. Shine Abdullah bin Mas'ud ya ce kathirun shahamu butunihim, wato kitsan tumbinsu yana da yawa. Kamar Abdullah bin Mas'ud yana nufin cewa suna da teɓa, manyan mutane ne masu ƙaton ƙaton ɗin ciki. Qalilun fiqhu qulubihim, sai Abdullah bin Mas'ud ya ce kuma ga su da tumbi amma zukatansu ba fahimta, ba su da fahimtar addini. Wanda wannan ya nuna kafirai ne, kafirai ne. Akwai riwaya da ta zo ta Sa'id bin Mansur da kuma al-Imam Tirmizi, kathirun shahamu butunihim qalilun fiqhu qulubihim. Suna da manyan tumbi, suna da manyan ciki waɗannan mutane uku ɗin, ko dai mutanen Makka biyu da mutumin Ta'ifa ɗaya, ko mutanen Ta'ifa biyu da mutumin Makka ɗaya, ya dai manta. Amma dai mutanen kowannensu yana da tumbi amma ba su da basira, ba su da hankali. Fatakallamu bi kalamin lam asma'hu. Abdullahi bin Mas'ud ya ce sun zo gefen Ka'aba suna tattaunawa, sun faɗi wata magana ni ban ji ba. Faƙala ahaduhum, ya ce ba na jinsa sosai. Sai wani daga cikinsu yake cewa atarawna Allah yasma'u ma naqul? Suna gefen Ka'aba ne suna tattaunawa. Wannan ya nuna tun annabi bai hijira ba, ana magana ne farkon musulunci, tun annabi sallallahu alaihi wasallam bai hijira daga Makka ya dawo Madina ba. Saboda haka aka samu manyan mutane kafirai suna gefen Ka'aba suna tattaunawa. Abdullahi bin Mas'ud su ne as-sabiqun al-awwalun, su suka fara musulunta, saboda haka ya san abin da ya faru. Yace yana kusa da su amma bai jin magana sosai, sai dai ya ji kamar suna cewa a cikin mitin ɗin da suke yi, atarawna Allah yasma'u ma naqul, yanzu kuna ganin Allah yana jin abin da muke faɗa? Faqala al-akhar, sai ɗayan ya ce yasma'u idza jaharna, in mun bayyana ne zai ji, don haka mu yi ƙasa ƙasa. Wala yasma'u idza akhfayna, amma idan mun sassauta muryar mu ba zai ji ba. Wa qala al-akhar, sai ɗayan kuma ya ce in kana yasma'u idza jaharna, to idan kun ce zai ji in mun bayyana, fa innahu yasma'u idza akhfayna, ko mun sassauta muryar mu sai ya ji. Su yasu suke yi, sai gashi Allah ya saukar da aya ta 22 ta suratu Fussilat. Allah ya saukar da aya ga manzon shi. Allah ya ce wa ma kuntum tastatiruna an yashhada alaikum sam'ukum wala absarukum wala juludukum. Wato abin da kuke ɓoyewa, kuna ganin jinku da ganinku da fatarku ba za ta ba da shaida a kanku ba. Walakin zanantum anna Allah la ya'lamu kaseeran mimma taf'alun, mimma ta'malun. Ku kuna tsammanin Allah bai san da yawa abin da kuke aikatawa ba. Wa dhalikum zannukum alladhi dhanantum bi rabbikum, wannan zato da kuke ta yi ma Allah, kuna zaton ku kuna abu Allah bai gani, Allah bai ji. Sai Allah ya ce to wannan zaton ardakun shi ya hallaka ku, fa asbahtum min al-khasirin, kuka waye gari kuna cikin masu hasara. Kuma wannan gaskiya ne, har yanzu jama'a da yawa abin da ke halaka su mummunan zato game da Allah. Idan mutum ya tafi zai yi zina, musulmi ne, anya lokacin da yake zinan nan ya yadda Allah yana gani, ya yadda Allah yana ji, ya yadda, amma zatonsa kamar irin na waɗancan arnan ne.
Suna yana ganin sai ya fito waje Allah zai gani, ko sai ya ɗaga murya Allah zai ji, saboda haka in ya ɓuya Allah bai gani. Kaga mummunan zato aka yi ma Allah kenan. Shi ne Allah ya ce to wannan mummunan zaton da kuke ma Allah shi ya hallaka ku, aka waye gari kun yi hasara. Saboda kana ganin za ka ɓuya ga mutane ka saba ma Allah. To in ka ɓuya ga mutane, shi Allah fa ba abin da za ka ɓuya gare shi, yana ganin ka. Hadisin yana Sahih Bukhari, kitabu tafsirul Qur'an, inda al-Imam Bukhari yake fassara aya ta 22 ta suratu Fussilat, babu qawluhu wa ma kuntum tastatiruna an yashhada alaikum sam'ukum wala absarukum. Yana kuma Sahihu Muslim, kitabu sifatil munafiqina wa ahkamihim, yana ƙarƙashin siffofin munafikai, hadisi na 2775. Wannan hadisin wato yana da ɗauke da wannan labari na Abdullahi bin Mas'ud, wanda dalilinsa Allah ya sauka da aya ta 22 ta suratu Fussilat, tana ɗauke da haɗari mai girman gaske. Wannan haɗarin shi yasa Muhammad bin Abdul Wahab musamman yayi babi a Fathul Majid, in ba a manta ba. Musamman Muhammad bin Abdul Wahab yayi babi a cikin Fathul, a Kitabu Tauhid, ya kawo wannan aya saboda mu gane haɗarin da muke tare da shi. Zato da muke ma Allah mummuna ne, wannan dalilin yasa muke ta saba ma Allah. Sannan mummunan zato ga Allah kuma yana da haɗari, saboda ɗayan biyu ne. Duk wanda zai yi ma Allah mummunan zato, to ko dai kafiri ne ko munafiki ne, ba zai wuce ɗaya ba. Duk wanda zai yi ma Allah mummunan zato yana tsakanin mutum biyu, in ma kafiri in ma munafiki. Akan haka Ibn al-Qayyim al-Jawziyya yayi magana cikin Al-Jawabul Kafi, yana mujallar na farko, shafin 138. Fa ha huna aslun azimun yakshifu sirral mas'ala, wa huwa anna a'zama adh-dhunubi inda Allah isa'atu dhanni bihi. Da za a tambaye ka wani zunubi ne yafi girma, kaga zaka ce shirka kawai ko? Ibn al-Qayyim al-Jawziyya ya ce la, zunubin da yafi girma shine ka yi wa Allah mummunan zato, shine zunubi mafi girma. Fa innal musi'a bihi dhanna qad zanna bihi khilafa kamalihi al-muqaddas. Idan kai ma Allah mummunan zato, ka naƙasa shi, ba kamala ka bashi ba, na ƙasa ce kai ma Allah. Saboda kana ganin zaka iya ɓuya ka saba mishi, kaga ka naƙasa Allah kenan. Inda ka ba ma Allah kamala, kai ka sani ba inda zaka shiga ka ɓuya ga Allah. So naƙasa Allah, aibunsa yana da yawa, wanda kai zaka ɗauka shirka tafi, alhali in ka dubi mummunan zato yana kai mutum ga halin da yake daidai da shirka ga Allah subhanahu wa ta'ala. Wa zanna bihi ma yunaqidu asma'ahu wa sifatihi. Kai ma Allah mummunan zato saboda zato da kai ma Allah ya zama akasin sunan Allah, akasin siffar Allah. Yanzu muna magana akan Allah mai ji ne, Allah mai gani ne. Kana musulmi sai ka ɓuya ka saba ma Allah, baka yi daina gani ba, baka yi daina gani ba. In ko ka yadda yana gani, aikinka ya naƙasa zatin Allah. Saboda ka in ana maganar masu imani ba za a saka ba. Masu imani waɗanda sun gaskanta Allah, sun gaskanta siffofinsa da sunayensa, ba za a saka ba. Ibn Qayyim Jawziya ya ce wa haza tawa'ada Allah subhanahu adh-dhanina bihi dhanna sau'i ma lam yatawa'ad bihi ghayrahum. Saboda ka in ka dubi duk wani laifi da yake Qur'ani, duk wani zunubi da za a yi ma Allah, babu zunubin da Allah ya yi alkawari na azaba ga mutum kamar zunubin mummunan zato gare shi. Wanda a nan a suratul Fathi aya ta 6, Allah ya jera abubuwa guda biyar saboda munafinci ne. Duk mutumin da zai ma Allah mummunan zato munafiki ne. Shi yasa Allah ya ce wa yu'azzibal munafiqina wal munafiqati wal mushrikina wal mushrikati, sai ya ce azzannina billahi dhanna sau'i. Kaga da kafirai da munafikai Allah ya ce sai na musu azaba. Me yasa? Saboda su suka yi ma Allah mummunan zato. Don haka yasa Ibn al-Qayyim al-Jawziyya ya ce ba yadda za a yi kai wa Allah mummunan zato face kana tsakanin biyu, ko dai kafiri ko kuma munafiki. Wa yu'azzibal munafiqina wal munafiqati wal mushrikina wal mushrikati adh-dhannina billahi dhanna as-sawi. To ga alƙawarin Allah na ɗaya, alaihim da'iratu sau'i. Mummunan da'ira sai ta samu mutumin da yawa Allah mummunan zato. Saboda haka duk wanda ya nakasa zatin Allah ko siffarsa, Allah ya masa alkawari a duniya ba zai gama lafiya ba. Na farko kenan. Na biyu, wa ghadiballahu alaihim, Allah ya fushi da su. Na uku, wa la'anahum, ya tsine musu albarka. Na huɗu, wa a'adda lahum jahannama, ya musu tanadin jahannama. Sai dunkula uquba ta ƙarshe ya ce wa sa'ad masira, makoma ta yi muni. So kaga zato mara kyau game da Allah yana da haɗari. Allah subhanahu wa ta'ala ya gafarta mana kuskure. Allah ya ba mu ladan abin da muka dace da faɗansa daidai. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم أقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معاصيك، ومن طاعتك ما تبلغنا بها جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. اللهم متئنا بأسمائنا وأبصارنا وقواتنا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا من لا يرحمنا. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.